Jiya kwata-kwata ba mu yi bacci ba. Domin duk wanda ya san halin da ƙasashen musulmai suke ciki, ya san abu ne na ya jajanta ga dukkanin musulmi. Abu ne na mutum ya koka. Mun taɓa riskan irin wannan daren, irin wannan lokacin a wani lokaci, ba zan manta ba, muna ko ina ji ko aikin haji muke ko umra ne, ɗayan biyu, Allahu alam. Na fita nan aikin haji ne wancan shekara. Amma muka fuskanci irin wannan bala'in. Mu ji ƙasan kaza an kai hari wa ƙasan musulmi kaza, an kai hari wa ƙasan musulmi kaza. Aka kashe manyan jagororin musulunci. Wanda maimakon ya zama mun gabatar da ibada kullum yau in mun zo mun zauna, damuwan mu shine meye mafitan al'ummar musulmi. Jiyan nan kusan ina ji tun da safe ni gaskiya hankali na ban samu natsuwa ba. Saboda yadda aka kai hari a ƙasan Iran, ‘yan uwanmu ne musulmai masu kula da addinin musulunci wanda ba suka rage mana don tabbatar da kalmar Ubangiji maɗaukakin sarki. Musamman yadda suke ɗaga yatsa ma wa'innan ƙasan Yahudawa ɗin masu neman ganin bayan musulunci a dukkanin inda suke. Amma cikin yardan Ubangiji, nasara a wajen Allah ba shine waye wanzar da kai ba. Nasara a wajen Allah ba shine baku ƙarfin makamai ba ko ƙarfin iko. A wajen Allah nasara mutuwa ma nasara ne. Domin kai mumini kai ne kake da in ka rayu kayi nasara, in ka mutu kayi nasara. Domin mutuwa a shahada babu abin da ya kai shi. Kuma abin da muke karantawa kenan. Wajen tsakar dare kawai labari ana cewa an kashe a shahid Ayatullahi Ali Al-Khamenei, wanda wannan ba ƙaramin sara ba ne a wuyan musulmi baki ɗaya. Muna ta bibiyar labari a ce kaza a ce kaza har waje kusan ƙarfe 3 dare sai nake ganin tabbacin labarin cewa tabbas wato harin da suka kai sun yi nasara, sun kashe jagoran juyin juya hali na addinin musulunci na ƙasan Iran. Allah ya masa rahma, Allah gafarta masa, Allah kuma ya karfafi bayan shi. Wai tawaga nasu masu tsayuwa a idan wa'innan maƙiya Allah, Allah ya ba su ƙarfi, ya ba su ƙwarin gwiwa. Hakika zuciyarmu ta kaɗu sosai, mun ji maimaituwancin zafi a cikin zuciyarmu, wanda dukkanin musulmi mai imani sai ya ji wannan zafin a ransa. Yahudawa ba abokan mu'amala ba ne, ba abokan alaka ba ne. Abin kunya ne ga musulmi wai ya zo yana farin ciki wai ba Yahudi ya kashe ɗan Shi'a. In an tambaye ka waye ba Yahudi, maƙiyin Allah ne ƙarara. Waye ɗan Shi'a, zaka ce musulmi ne mai saban Allah. Iya abin da zaka faɗa kenan, ɗan Shi'an da yake da guluwi ma kenan, ka ce musulmi mai saban Allah. To kai baka saban Allah? Kuma waye ya ce maka da kafiri da musulmi ɗaya suke? Afana ja'alul muslimina kal mujrimina malakum kaifa tahkumun? Yaya zaka ɗauki muƙamin musulmi wanda yadda da Allah da annabi da la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, hasali kuma wanda su wa'innan makiya Allah sun fi tsoronsa akan ka, kai ba komai ba ne, kai baka da wani amfani a gabansu. Sun tsaya sun yi abin da ya kamata. A lokacin da wasu ƙasashen suke neman raba kan musulmi, da su ɗebi mutum a kai shi ƙasan waje ya je ya karanto kafirta ku da mushrikantar da ku, su kuma suka gina kansu ta hanyar technology don su nuna wa wato duniya cewa musulunci har yanzu da shauransa. Fadin Allah wa iddu lahum mastata'tum min quwwatin wa min ribatil khayli, sai gashi su sun ɗauki wannan fannin. Wannan abu ne wanda babu wanda zai yi murna da kisan ƴan uwansa musulmi sai wanda yake da alaka da ƴan uwansa wato Yahudawa.